Wai saboda ma tsabar tashin hankali, an mai da Indomie a matsayin kamar biskit, garas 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 garas, yaro ici. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ciwon kansa take haifarwa. Kun ji na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, muguwar guba ce a cikinta. A ƙasashen da suka ci gaba, doka ne macinta. Akwai Farfesa Aliyu Jibiya, ni da shi ike gaya mun, ike cewa duk wanda zai ci Indomie, to in ya zama dunkule ɗaya na Indomie, to kar ya ci sai ya zuba ganyayyaki daidai wannan dunkulen da su tafar, su citta, su albasa, su waye, sannan ya ci. Amma haka kawai sai ku zo ku dinga ɗibanta, kuna cutar da kawukanku, kuna halakar da 'ya'yayenku. Wai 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 a dafa musu abinci ci maza maza su tafi makaranta. Kun tura sun samu ilimi, kuma kun kashe su kafin su girma, kun kashe su kafin su girma. Don haka wannan abun ba na mutum ɗaya ba ne. Ina faɗar wannan maganar a yi hira ko a bada ilimi ko a wayar da kai, a ɗauki abin a jefar da shi tar da basirar mu idan ba mu gyara ba. Da abin da ka ji zama aya, ba ruwan Allah. Idan ka ji ka ƙi amfani da shi, ka jefar da faɗin Allah da yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wala tulqu bi aydikum, kada ku jefa hannunku. Aydikum ya'ani ajsamikum. Wala tulqu bi ajsamikum ila tahluka, kar ku kai kanku zuwa ga halaka. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kamar mutumin da zai zo daga hannu ne idan ka cewa Allah ka canja mun, shi Allah yana cewa ba zan canja maka ba. Saboda me? Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kana son ya canja maka, to ya ce ba zai canja maka ba sai idan kai ka canja din. Wallahi baka canja ba, zai canja maka ba. Ba ruwan Allah. Menene basira ne? Menene hankali ne? Menene ilimi ne? Menene wayar da kai ne? Menene ilhama ne?